Babu wata doka da take tsaye wadda take a matakin council level wadda za su iya tafiya kai tsaye su cire shugaban ƙaramin hukuma ko mataimakin shugaban ƙaramin hukuma ba tare da an bi wannan ƙa'idoji ba. A dokai ta ba da kai tsaye, zan nan baka ita a taƙaice tunda ka buƙaci in baka ita kai tsaye. Dokai ta yi magana ne akan musamman gyaran da aka yi mata a shekarar 2022. Ta ba da dama ga su council ɗin, duk inda aka samu irin waɗannan matsaloli, musamman tun daga shi shugaban ƙaramin hukuma da mataimakin shi har ma shi shugaban nasu a matakin majalisa tasu. So akwai matakai da ake bi wanda idan sun yi kuma ba su ke da hurumin nan take ba sai yanke wannan hukuncin. A dole sai sun kawo wa ita majalisar dokoki ta jihar Katsina. Ita wannan majalisar dokoki ta jihar Katsina ita ke da hurumin ta bibbi wa'annan abubuwan, hujjoji nasu da dalilansu, sannan sai ta zartar da wa'annan abubuwa.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, barka da haka, kafar da ke yada labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani, kamar yadda aka saba ni zan jagoranci shirinmu na wannan lokaci. A yau shirin ya samu bakoncin Honorable Sani Aminu Kusada, shugaban kansiloli na jihar Katsina. Ya zo za mu tattauna da shi akan wata dambarwa da ke zuwa tana dawowa akan cire mataimakin shugaban karamar hukumar Malumfashi da zababbun kansiloli na karamar hukumar Malumfashi suka yi. Ranka dai, barka da zuwa. Ranka dai, gashi ka garzayo wannan gida na Mobile Media Crew domin mu tattauna da kai akan wannan maudu'i. Ko za ka yi ma al'umma jawabi akan a taƙaice abin da ya kawo ka wannan gida?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda aka ji mai gabatarwa ya gabatar da ni, a sunana Honorable Sani Aminu Ɗangamo, a shugaban kansiloli na ƙaramar hukumar Kusada Local Government kuma shugaban kansiloli na jihar Katsina. Kamar yadda kuka gani, ranar 25 ga wata, wasu abubuwa da ta yawo kan wasu 'yan matsaloli da suka faru a ƙaramar hukumar Malumfashi, musamman cire mataimakin shugaban ƙaramar hukuma da zababbun kansiloli suka yi da kuma shi shugaban nasu, ma'ana council leader na ƙaramar hukumar Malumfashi. Duba da yanayin wasu 'yan tuhume-tuhume da wasu 'yan matsaloli da ke faruwa a ita council ɗin, local government council ɗin ta ƙaramar hukumar Malumfashi. Wannan gaskiya ne, ya faru ne a sanadiyar wasu abubuwa da suka taso. So amma cikin ikon Allah, duba da irin yanayin yadda aka taho da abun, kusan ya saba ma doka da kundin tsari na ita ƙaramar hukuma.
To ranka daɗe, kana bayanin cewa a matsayin su na zababbun kansiloli na wannan ƙaramar hukuma ba su da ikon da za su sauke shi mataimakin shugaban ƙaramar hukuma.
Gaskiya ne, akwai matakai, sannan kuma kamar ita dokar da ta kawo mu wadda aka abin nan a shekarar 2017 da kuma gyara da aka yi mata a shekara ta 2022. Babu wata doka da take tsaye wadda take a matakin council level wadda za su iya tafiya kai tsaye su cire shugaban ƙaramar hukuma ko mataimakin shugaban ƙaramar hukuma ba tare da an bi wannan ƙa'idoji ba. A dokai ta ba da kai tsaye, zan nan baka ita a taƙaice tunda ka buƙaci in baka ita kai tsaye. Dokai ta yi magana ne akan musamman gyaran da aka yi mata a shekarar 2022. Ta ba da dama ga su council ɗin, duk inda aka samu irin waɗannan matsaloli, musamman tun daga shi shugaban ƙaramar hukuma da mataimakin shi har ma shi shugaban nasu a matakin majalisa tasu. So akwai matakai da ake bi wanda idan sun yi kuma ba su ke da hurumin nan take ba sai yanke wannan hukuncin. A dole sai sun kawo wa ita majalisar dokoki ta jihar Katsina. Ita wannan majalisar dokoki ta jihar Katsina ita ke da hurumin ta bibbi wa'annan abubuwan, hujjoji nasu da dalilansu, sannan sai ta zartar da wa'annan abubuwa. Idan ta zartas ita ma din a yadda dokai ta yi magana, Ita kanta majalisa ba ta da hurumin nan take, tunda ta cire shugaban ƙaramar hukuma ko vice chairman, kuma nan take kuma ta ce ta kawo wani wanda kuma shi zai taking over akan wannan abu. A dokai ba ta yi magana ba. Gwamna, zababben gwamna, shi kaɗai ne dokai ta ba dama ne ya cire shugaban idan an cire ya kawo kai ko supervisory councilor. Shi kan shugaban ƙaramin hukuma bai da hurumin in majalisa ta cire shi ya kawo ya ce ga wani ya hau, balantana council. Wannan shine gaskiya.
To Honorable, duba da irin wannan hukunci ko kuma wannan dokoki da ke akwai wanda su zaɓaɓɓun kansiloli na ƙaramar hukumar Malumfashi suka tsallake, ya ba wa shi mataimakin shugaban ƙaramar hukuma dama domin dawowa bakin aikin shi?
Eh, ƙwarai da gaske, saboda a matakin farko dai kasancewar akwai shugabanci, irin yanayin yadda aka taho a yanayin impeachment ɗin mu a matakin mu na farko mun duba, mun kuma kira clerk ɗin, mun yi zama da shi, mun kira wasu daga cikin kansilolin nasu, mun zanna da su. Ƙarshe muka kira wasu ma duka gabaki ɗaya, su kansilolin na ƙaramin hukumar Malumfashin duka gabaki ɗaya, tun daga shi VC ɗin da shi leader ɗin da aka cire da dukkan su kansilolin gabaki ɗaya. Muka je muka zanna da su ministry tare da shi permanent secretary na ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu. Sannan muka runguɗa gabaki ɗaya muka tafi ga shi sakataren gwamnati, wato Alhaji Muntari Lawal. Nan take kuma muka ƙara bin dokai da kuma irin yanayin tsarin yanayin yadda suka bi suka impeachment din shi vice chairman na. Clerk na gurin lokacin duk da aka yi wannan abubuwan, babu wani kira da aka yi gare shi a matsayin shi na wanda ya kamata duk abubuwan da za a yi rubuta domin abin ya tabbatar cewa eh, wa'annan abubuwan an yi su ne bisa doka da ka'idoji. Ba a yi ba. Kuma lokacin ma ya tabbatar cewa majalisar ma tana hutu, ka gani, ana hutu ne aka kira wannan abu. An gayyato shi ne kamar yadda ya hidi cewar da sunan za a yi mai barka da sallah haka da sauransu. Ƙarshe kawai bayan an gama abin nan yadda yake hidi kuma a gaban duka su sauran council members din, sai kawai sai suka yanke hukuncin cewa ai tunda ya fita bara ya impeachment ne shi bisa dalili kaza da dalili kaza da ake tuhumar shi akan shi. Kuma nan take ya tashi ya kare kanshi a gaban nasu, gaban shi sakataren gwamnati, gabana, gaban shi permanent sakatare, gaban kansilolin da gabaki ɗaya aka maimaita wannan magana, haka ne, haka ne aka haka aka yi ta. To saboda haka bisa wannan dalilan ne muka ga cewa wannan cire shi ɗin da aka yi bai ba gaskiya.
To duba da irin wannan hukunci da 'yan uwanka zaɓaɓɓun kansiloli suke yi a mataki na ƙaramar hukuma, wani kira za ka yi gare su?
To gaskiya ina kira ga su, musamman su kansuloli abokan aiki na, kasancewar dama irin wannan abubuwan sun dan taɓa faruwa wasu local government, kamar Rimi local government, irin wannan abun ya faru, mun tashi mun je mun zanna da su kuma an fahimci juna. Haka Safana local government ma an samu irin wannan problem din. Common nan ma yanzu haka nan Kurfi nan ma da akwai irin wannan matsalolin na yunkurin shi cire vice chairman nan. Haka nan ma shi local government da an tattauna duk an samu irin wannan matsalolin cikin lokaci, kuma mun je mun zanna, mun ba da shawarwari, kuma yanzu haka suna zanne lahiya. Su da haka ni kiran da nake musu kansuloli abokan aikin mu, su sani cewa babu abin da ya fi zaman lafiya. Duk lokacin da aka ga cewar ga wata matsala ta faru, to mu sani cewa kowace jam'iyya tana da tsari nata da kuma irin yanayin yadda take tafi da al'amuranta. Mu da muka hito a kan ƙarƙashin tutar ita jam'iyyar APC, jam'iyyar APC tana da discipline kuma tana da dokoki da tsare-tsaren take tafiyar da wani abu. Mu aje ma ɓangare na mu tafiyar da ayyuka. Akwai abubuwa da dama a matsayin mu na council members ko kuma wani abu, mu yanke hukunci, mu ƙyale dukkanin shugabanninmu wanda su ne iyayen gidanmu, su ne muke takama da su. In wani abu ya zo, su ne mutane na farko wanda ya kamata mu je mu kai mu wannan korafi, su kira duk wani wanda ke da ruwa da tsaki, a zo a tattauna kan abin da ya shafi kayan a kai ga wannan matakin. Saka ina kiran kansuloli yan uwana da su duba su ga cewa, su tabbatar cewa babu abin da ya mu zanna lahiya. In an ga wata matsala, a bi hanyoyi, akwai hanyoyi da dama wanda za a iya bi don ganin cewa an yi control ɗin matsalai. Amma kai tsaye irin wannan abin a zo nan take a yanke hukunci ba tare da sanin wancan ba, ba tare da sanin wancan ba, su kansu shugabannin da ke su ainihin wannan ƙaramin hukumai za su ga cewa su ba a bakin komai suke ba. So da haka ina kira a gare su, ga ma masu yunkurin yin irin wa'annan abubuwan, da Allah kiyaye. Kuma in za a yi wa'annan abubuwan, akwai dokoki da ka'idoji wanda ake bi, wanda duk wanda ke buƙata akan irin wa'annan abubuwan. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya muka roƙa ga shi kwamishina Har ya je shi ma din ya samu girma gwamna, muka ce ya kamata a ce an ɗan ƙirƙiri wani workshop training ta yadda za a yi kowane kansila, kansiloli san aikin su, su ma din ciyamomi san aikin shi. Kasancewar ana ma juna kallon gizagizai, wannan na ganin cewa yana shiga aikin wannan, wannan na gani yana shiga aikin wannan. To saboda haka kuma an kirawo, an yi zoning haka, Funtua zone sun haɗu can sun yi, Katsina zone sun yi, Daura zone sun yi, kowa an fiɗi mai ga aikin shi, ga irin yanayin da zai tafiyar da aikin shi. Saboda haka ni ina ganin cewa bisa duk wa'annan abubuwan da ke faruwa, idan har za a tsaya kan bisa wannan dokokin da wannan ƙa'idojin, in Allah ya so da wasu matsaloli ba za su ci gaba da faruwa ba kamar yadda suke faruwa a halin yanzu. Wannan shine kiran da nake ma council da yan uwana.
To alhamdulillah, masu kallo da bibiyan mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu, sai ku biyo mu wani lokacin domin ganin yadda shirin namu ya kasance. Honorable, mun gode sosai.
Kuma ina godiya ƙwarai da gaske.
Ni Ibrahim Kabir Jani nake cewa mu zama lafiya.